Allah ya karya shi. Mallam Aminu Daura, wannan ƙoƙari da ya ɗauko na tsarkake garin musulunci, garin Kano, Allah ka bashi nasara. Allah ka bashi nasara. Wasu lalatattun musulmi suna nan suna ta ƙorafi wai an ci zarafin mata, ɗan Hizba ya rungume mi in ya rungume mace ba kama ta an kai ba. In ɓanna biyu sun ka gamu, da babba da ƙarama, an ka ce a yi ƙarama don a tsira daga babba. Da a rungume ɗan Hizba ya rungume ta jefa cikin Hilux da a batta nan tana fasikanci, wahi girma? Don haka 'yan Hizba, kakku damu da wa'annan 'yan Hizba, kada kakku damu da wa'annan surutai da mutanen banza ke. Ku ci gaba da runguma su kuna jefa a cikin Hilux. Sai a ƙyale garin musulmi ana zina. Zamanin wani ba annabi cikin annabawan Bani Isra'ila, mutum guda ya yi zina, ba Yahude guda ya yi zina da ba Yahudiya, Allah ya yi fushi, ya sako annoba, sai da mutum sama da 40,000 sun ka mutu akan zina guda. Akan zina guda, mutum guda ya yi zina da mace guda, Yahudawa, Allah ya aiko annoba cikin al'ummar nan, sai da mutum sama 40,000 sun ka mutu. In bancin ma da Allah yake mai rahama, ya kamata a ce duk garuruwan ganin musulmi suna nan, ɓannace ɓannacen da ake yi, yara matasa mata daidai a ce suna ɗakunan mazan suna aure, suna nan biye da hotel hotel, biye da ƙatti. Kuma zamanin ganin rashin lafiya, yau ki kamu da rashin lafiya, wake kuma mu'amala da ke da ƙurci yake ki je yake da bata makan ku lokaci. Don haka shi ma Mallam Amin Daura, ku yi mai addu'a, Allah ya bashi nasara. Waɗannan shedannun mutane da annan suna soke-soke wai babu adalci, ai ga gidan manya nan. A'a, to bari a fara da ƙanana sannan a kai ga manyan. Me sababiyar roshe Hizba Sakkwato? Saboda taɓa manya. Ba taɓa baku labarin wannan ba ko? Na faɗa muku jiya an kashe Hizba Sakkwato mututus. Kuma ba kuskure ba ne, ba rashin sani ba ne, da gangan an kashe Hizba Sakkwato, da gangan. To me dalilin, me ummul haba'isun da yasa an kashe Hizba Sakkwato? Da Hizba Sakkwato is very effective, akwai ta kuma suna aiki. Sai an ka zo an ka murƙushe ta, an ka kashe ta mututus. Me dalili? Wato akwai wani shi wanda a kwamandan Hizba, Aminu Daurawan mu na nan Sakkwato. Kun san wane ne kwamandan Hizba lokacin? Dr. Kasarawa. To namijin tsaye ne. Ko yanzu ina ba gwamnati shawara, in an farfado da Hizba, in dai suna son al'amari yayi, su jawo Dr. Kasarawa su yi mai kwamanda. Ni ban san wanda ke iya riƙon Hizba irin yadda Dr. Kasara ke iya riƙonta ba. To Dr. Kasara mutum ne wanda baya jan has. Muna tare? In ya kama magana a cewa ne ya ce a saki, magana banza ce, baya saki. To ana nan sai ya yi wani kuskure, kasan ɗan adam. Ya yi wani kuskure wanda alhamdulillah shi ke ƙara nuna mana irin basira da hikimar da Allah ya ba Mallam Aminu Daurawa. Na saurari wani kilif nashi jiya wanda ya turo min, inda yake bayani da kansa shi Mallam Aminu Daurawa cewa wasu suna nan suna surutu wai ai ga nan gidajen manya, government house, ana baɗala, amma ya ƙi kama. Ya ce sai shi Mallam Aminu Daurawa ya ce na ƙi zuwa government house, na ƙi zuwa in yi kame government house. To kuskuren da Dr. Kasara yake nan, sai an karusa Hisba gaba ɗai. Gwamna mai ci lokacin nan sai ya wanke ɗiyarsa, sai an gayyato makaɗa, sai an ka zo nan cikin government house an ka sheƙe. Sai wani ya buga mu Dr. Kasarawa ya ce ga anan government house ana kiɗe-kiɗe, ku na ce kuna kame ku 'yan Hizba. Dr. Kasara kawai sai ya ja mutane, sai an ka zo bakin government house an ka yi tsaye, makaɗan nan suna hitowa, Kasara ya kama su. An ka buga ɗiyar gwamna sun ka zo auren ɗiyar gwamna sun ka yace babu ruwa nai, wa ya kawo Sokoto su zo su yi mana baɗala? An kai ya sake su, ya ƙi sakin su. To kaji da bakin sannan na an ka fara zagon ƙasa ga Hizba, har sai ba su tsaya ba sai da sun kashe ta mututus. Ina fatar kun fahimta. Shi kwamandan Hizba da sauran ma'aikatan Hizba ina ake naɗo su? Government house. To sai ka tashi ka te government house ka yo kame, da baki aka cewa mun kore ka. Don haka jama'a, akwai ƙa'ida ga malaman usul: ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda bai yiwuwa a riske shi gaba ɗayansa, kuma ba za a ƙyale shi haka nan gaba ɗaya ba. Yanzu misali, gidajen manya ana baɗala, sannan ga hotel hotel nan ma ana baɗala.
Da ka tasan ma gidajen wani kwamishina ko gidan mataimakin gwamna ko gidan gwamna, ka te ka yo wanda zai harzuka su, tunda mutanen nan ba wani addini a cikin zukatansu ba, iyaka dai suna ɗaya ne. Ina fatar kun fahimta. To yanzu in ka tafi government house ka yo kame, ka kamo wasu nan, an ka ce ka saki, ka ƙi saki, sai a ce, "A shin wane ne?" A ce komanda mun, sai a commissioner information a ta a ba da sanarwa ga rediyo da talabijin cewa an kori kwamandan Hisba. Abin bai tsaya ba? Ya tsaya, amma bari a fara da ƙanana, ko ƙananan ga an ka rage dai, manya zuwa gaba za su ji kunya. Sannan in an ƙare da ƙananan, suna nan suna aiki, imani na ƙaruwa, to sai a iskan manya a yi approaching ɗinsu. To ranka ya kana labarin shan wai cikin gwamnati house ɗin ana kaza, ana kaza. Yana ya gwamnati ma bai sani ba, sai ya ce wallahi bai, to ka ɗauki mataki. Sannan kwamishina wani, kana munna da labarin gidanka ana kaza, kana da guest house ɗin da aka kaza. Kaga sai a bi su guda guda, su kuma a yi musu wa'azi har Allah ya sa a gyara duka. Don haka wannan soke-soken da ake yi, wasu ke yi Kano, cewa wai ai ga gidan manya nan amma Hisba ba su zo ba, a bari a ƙare da waɗannan ƙananan shedannu tuko, sannan a kai ga wayancan manya. Don haka ina kira a dawo da Hisba Sakkwato. In an ka dawo kuma, in za ku dawowa da ita, zan ba ku mutane uku da ya kamata ku dawo da su. Na farko, Dr. Kasarawa, jan namiji ne, don shi Kasarawa babu sani babu sabo. Amma dai ina ganin wancan kuskure da yanzu an ka da shi, insha Allah ba zai maimaita shi ba, zai bi da hankali. Eh, sannan akwai Mallam Nuhu Bello, Nuhu Bello, Nuhu Hisba mai gemu, shi ma jan namiji ne. Sannan akwai Malam Abubakar Dan Malam. To waɗannan mutane uku, don Allah a dawo da Hisba kuma a danƙa ta ga hannuwansu. Ina muku albishir, insha Allah ta'ala ba za a ji kunya ba in an ka ba su.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a bangare masu wasa da al'aura don biyawa kai bukatar sha'awa, masturbation, wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A bangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta, wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga, diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer, ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro, duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection, gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammu da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout, cikin gidan mai tafi da Bafari, a saman bene, opposite Bolori Store, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a fadin duniya. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku, insha Allah.